Ba na son iskanci ba.
Za ka fito ko ba za ka fito ba?
Ba na son.
Rabu da shi bari ya gani.
Zauna, zauna, samu wuri.
Waye ɓarawo?
Ye?
Eh.
Wallahi ba.
Au, ka manta munafuncin da kai ka je ka ci ma oga barayi ne Musa ta muke yi?
Billahi haba ke ba ke.
Munasiri muna ganin mutuncinka? Ku dake shi idan ba zai faɗa ba.
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi mai shari.
Me faru? Me muku? Me muku?
Zuwa ya wurin oga ya mana sharri. Ya mana sharri.
Rike gaban ka zan dan.
Garejin
Oke wata kenan ka zamo munafiki ko? Ka zamo munafiki ai kai ne barawon ma ba wani ba.
A'a, ku yi haƙuri. Ai ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne wallahi.
Ga wata mai kwari zaune a garejin mata.
Ya haƙuri.
Gulma da munafunci abin yi ne ga
Ganin muka ga munafiki.
A da Allah ku yi
Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Kakkai magana, kakkai magana, kakkai magana.
Dan sauko sun ko sun ko sun fiye. Yawa sun fiye. Yawa. Rike wannan tana. A sun fiye sun fiye sun fiye. A sun fiye sosai ne. Ba ni wannan. Yawwa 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 yawwa. A sun fiye zan miƙo miki ne yanzu. Ina ya?
Za ka ga sun kowa.
Eh?
Kai?
Eh? Ya kai?
Kai, magana nake. Me kake ci mata?
Kamar ya me nake gaya mata? Gyaran mota mana nake koya mata.
Me kake da ita a nan har ka ɗaga bone?
To ba wannan mota ce ba ta da lafiya ba, ina zan kai ta in gyara?
Aikin kake koya mata a haka?
Aiki
Kai me ka iya? Yaushe ka zo nan har da zaka koya ma wani aiki, kai me ka iya?
Ba abin da na
Idan ana maganar ma'aikata cikin garejin nan kai kana ciki har zaka zo ka ce ka koya mata kawai dan ka ga ta ba kuma fuska, da Allah kin ga wuce ki haka.
Kamar a kinga. To zan zo. Me haka?
Zaka zo?
To
Ina ma magana kana cin min zaka zo? Ka san halina. Ka san halina. Baran ma da haƙora.
Kina ji? Ni fa wannan abin duk da kuke mun gaba ɗaya ya fara isata. Idan kuka yadda a garejin nan na burkice fa za a yi kitimurmura fa.
Ka fi kowa sanin halina cikin garejin nan.
Bari ki jin faɗa miki, ina zuwa.
Ka fi kowa sanin halina. Na karya ma yatsa ba a gwada man yatsa je ka tambaya ka ji wallahi.
Duk lokacin da na rikide a garejin nan, To.
Tunda na taso unguwar mu ba a ɗaga yatsa a nuna min yatsa ban karya ta ba, idan ka isa ka saki ɗaga yatsar ka idan ba yana koya maka na fi ka rashin hankali. Ba za ka gaya min ba? Ok, magana kake so. Oga! Oga! Oga!
Me ya faru, lafiya ce?
Ya gaya maka.
Ki yi min bayani mana, me ya faru?
Oga, abin da ya faru. Kira ina wannan sabuwar yarinya na kai?
Ki gaya min kai.
Sake ta, sake ni mana.
Ina wannan sabuwar yarinya da ta zo aiki a nan oga.
Ni ma ta sake ni.
Zuwa ya daga bonnet din mota ya kira ta.
Sake shi tukuna, cika shi. Me ya faru?
Wannan sabuwar yarinya da aka kawo ta aiki a nan oga. Ita ce ya kira suka tafi can ƙasa ya je daga bonnet din mota wai yana koya mata gyara. To shi me ya iya oga, yaushe ya zo garejin da zai koya wani gyara?
To kamar ya?
Saurara. Shi ne a ƙarƙashin mota ko ita ne?
Shi ne a ƙasa.
To da sauƙi. Amma abin da yana so ka sani. Kai yaushe ne ka iya gyara moto da har zaka koya wani yarinya?
Oga, an kawo mota. Yarinya ta zo ta ce min ga wata mota ce an ɗaga samanta. Na ce bari in je mu gyara tare. Muka je, ina ƙasa tana sama, ina cewa ta miƙo min.
Ke da ita waye sai gyara moto ne?
Ni nake gyara tana miƙo min spana ƙasa.
Ƙarya yake oga, shi ya ɗaga bonnet ɗin mota, ƙarya yake. Da ban ganka ba ne zaka gaya min wata magana. Wallahi ƙarya ne.
To kai ka tsaya. Kai aikin ka wannan gareji har yanzu fa bai wuce shara ba. Kuma yaushe ne har ka iya ka je ka daga bonnet ka ce zaka gyara inji har ka kira yarinya zaka koya mata? Ka gani abu da suna gaya min akan ka yana yawa. Sun gaya min kana biya kana biye biye kana leke leken su. Kuma yanzu ka zo ka ɗauki sabuwar yarinya ka tafi da ita bayan mota. Kar in sake gani.
Oga, ni fa ina ganin wani ɗan laluman da ya so ya yi mana da bai samu shiga ba, bai samu fuska daga wurin mu ba, yasa da ya ga ita sabuwar fuska ce ta zuwa nan bara ya yi mata.
Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Kaga abin da kuma nake so na ƙara ma bayani akai oga.
Ai oga munafurci ne.
Kai Allah ana magana ka rufe Min baki.
Kin gani. Kar ki damu, ka je kai ka zauna.
Amma ai wa'ansu tsofin banza ne.
Ka zauna, ina magana da kai. Ka shiga hankali. Ka gani abu da ya sa na doke ka aiki. Saboda yanda kake ne. Da ka yi bara gwara ka zo ka yi mana shara a gareji.
To oga, shara ai kaga zan iya share inji ma.
Da haka in ka yi biyayya, in Allah ya taimake ka sai ka yi ka koya aiki. In ka yi aiki ka huce wurin. To yanzu kuma ka zo suna gaya mun matsalolinka da yawa. Su ce kana bi su, kana leke su, in suna aiki kana bi su. Wannan ba kyau, kai shara za ka yi tukuna. In ka bauta wa gareji daga baya ka koya aiki. To kuma su ne za su koya maka aiki, ba ni ba ne. Ni ba ruwana da in koya maka wani aiki. Su din da suna kana fada da su, a gun su za ka koya aiki.
Ai oga, sharri ne yayi yawa.
To yanzu an gaya min yarinya sabuwa ta zo ka ja ta bayan motar.
To amma ni oga gaji gaskiya wannan yarinya har ga Allah munafurcin da take mun gaskiya yana yawa. A raba ni da ita ko kuma gaskiya za a iya samun matsala. Magana ta Allah. Kana ji fa magana da take faɗa wai saboda sabuwan zuwa ce zan yi abin da ba daidai ba.
Ba matsala, ka je ka yi aiki.
Yanzu bari in je in shiga ban ɗaki.
Me za ka yi a banɗaki kuma? A'a. Ka doka tsintsiya ka share gareji kana magana, ka duba ka gani. A'a. Ma kullum kana magana banɗaki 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 ne ofis ɗinka ne? A'a. Haba. Wannan mahala kullum ya yawa wallahi. Yaro yaro sai ka ce aljini. Kai, ina a Rabi, ke kawo min sufana mana. Haba. Na samu ina yin bacci kuma sun dame ni da wahala. Haba da Allah.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin.
Yanzu a ce kamar garejin nan a ce yadda yake da girma da komai, amma kun zo kun lalata gareji, kullum ba ku iya yin wani aiki wanda ya kamata. A ce yanzu mutane kullum suna kuka da shi saboda Allah, kullum ba ku da aiki sai dai ku rinka siyo wa mutane mai wanda yake ba shi da kyau, ba shi da inganci, mutane suna kuka.
Ranka ya daɗe, wallahi ba laifina ba ne. Kaga wannan? Duk sanda muka bashi kuɗi muka ce ya sayo mana kamfani mai, ma'ana na kamfani ABY Lubricant, kawai zuwa ake samu ɗan aune ko ije ɗau mai mis da kokon nan yake ebo mana. Kullum rigima mota da ta hau titi ta ringa tututututu kenan. Wannan Ka ga irin wannan ina ruwan mu?
Kai dan laifin kai.
Ake fama da wallahi duk kai kake cutan mu wallahi. Me ba?
To ai ba a bani na mashin.
A gaban ku kake faɗa ka?
Kullum ina gaya muku idan kun tashi za ku sayi baƙin mai, ku rinka zuwa ABY. Muna da baƙin mai ingantacce wanda ABY company suka tanade shi domin ƙananan mota. Wannan ana sa shi ne domin ƙananan mota. Idan kai wa mutum juye da wannan, insha Allah to ba zai zo ya yi ma kuka ba. Wannan shi ma yana daga cikin man da ake yin juye da shi, shi ma ABY. A kamfanin ABY ake yin sa. Za ku siye shi ku yi wa mutane juye. Duk da gingimin da ake yi a kamfani ba za ka ga ana yin su ba. Kullum ina gaya muku ya kamata ku rinka gyarawa. Wannan kuma mota mai gas, babbar mota mai ɗiban kaya. Idan ka bai mai babbar mota wannan, daga nan har Lagos har Kilalun Kwan idan zai je da motarsa, insha Allah ta'ala har sai ya dawo sannan bai sake juye ba. Ya kamata ku rinka kiyaye wannan. Wannan kuma giya ce ta babban mota mai ɗiban kaya. In dai aka yi juye aka sa wannan a cikin giya box ɗin mota na babban mota, to ba za a yi kuka da ku ba. Ya kamata ku dawo da inganci da darajar wannan guri namu. Wannan kuma yan adaidaita da sahu, babur mai kafa uku. Ai kun san shi ko?
Kenan adaidaita sahu kenan.
Yawwa, adaidaita da sahu. Ka san shi ko? To keke napep. Yawwa, ashe kana sani kenan wani lokacin. Yawwa, ina yan babura suke? Yawwa, to kaga wannan za ku iya yin amfani da shi wajen juyen baburan ku. Za ku samu injin ku zai yi karko. Ku duba tambarin ABY Company saboda kar a samu matsala. Wannan shi ma yana daga cikin wanda za ku iya yin juye akan mashinan ku. Za ku samu baburan ku za su inganci kuma za su daɗe. Kaga wannan shi ma haka, ku duba kamfanin ABY za ku gani. Ku duba sosai fa saboda kar ku zo kuna rigingimu da waɗanda suke kawo muku gyara da kuma naku baburan. Don haka a kiyaye wannan.
Ai rigima ta ƙare.
Yawwa, wannan shine. Kai ina ƙara ja muku kunne. Ku duba wannan tambarin ABY. Maza maza kar a sake yi.
Wallahi ranka ya daɗe, mu mun san ABY shine mafitar masu abin hawa.
Shine.
In za ka yi amfani da shi su ba sa mis. Su nasu ba kamar koko ba ne, ba komai kamar kunun tsamiya ba ne.
To mai daidai da zamani.
Alhamdulillah, ABY labrika.
Wallahi baka isa ka zama sanadin kashe mun gareji ba.
Sai na tura ka je ka siyo min mai, sai ka je ka siyo min wani mai banzan mai, wallahi gwara a zuba man gyaɗa.
Ba ka biya na rage na mota nake.
To daga yau na gaya ma dai, idan dai ba ABY ba, mu ba mu yarda da wani inji ma bai yarda da wani mai ba in dai ba ABY ba. Shine man da zaka zuba kai sati 3 kana da babur baka ƙara wani juye ba. Amma ka je ka siyo man da kwana 3 babur ya fara hayaki. Mutane suna ganin cutar su muke, ƙarya ne wallahi. Alhaji, wallahi wannan yaran zalunta ta ake yi. Yanzu wanda ya dube ne mun wani duka a nan gurin kwana na 3 ban motsa ba.
Yauwa, don haka daga yau kar in sake jin wani ya kawo mun kuka ko ya kawo mun ƙorafi. Ga huluna na kamfanin ABY, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da su, zai zama ungwanan zo ka karɓa. Maza ku yi amfani da shi, gashi nan ga hulunan kamfanin ABY, yawwa, Nigerian Limited. Wannan shine. Ga mai gyaran mashin ba shi wannan, maza shi ma ya amfani da shi, kar in sake jin wata rigima daga yau.
To wai Alhaji na ce, shi wannan na mahin za a iya zuba a kace keken guragu?
A'a, wanda za a sa wa kace keken guragu za mu yi shi sai nan gaba tukunna.
Za a yi shi.
Insha Allah nan ba da daɗewa ba. Waɗannan dumai ne wanda yake za a sa babura masu kafa biyu, za a sa wa a daidai da sahu na babbar mota da kuma na mota mai wadda ake zuba wa gas. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, wannan shine, kar a sake yin daban kwalo kamar yadda kai a baya ka je ka rikita min gareji.
A ba za a
zo a ta rigima, ana kawo motoci ana rigima, injinan su suna mutuwa.
Ai a tuna da nakashashin.
Yawwa. Rabi! Rabi!
Na'am.
Kina ina ne?
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari.
Complain ya yi yawa na mutane.
Kyan tafiyar nisa za ta yi in za a yi sauri.
Rabi, me yake faruwa a garejin nan? Gareji ya bi ya lalace saboda Allah. Kullum ana complain, ana complain cewa kuna yi wa mutane abubuwa wanda yake ba su da daɗi a gareji. Motoci an kawo gyara kullum mota, duk wanda ya kawo gyaran mota sai ya koma yana complain cewa kaza abu har ya wuce gurin manaja ya je har ofis ina ya same ni saboda Allah, Rabi.
To ai duk wanda ya kawo mana motar shi dama a lalace ya kawo mana ita. Idan mun ga ba za mu iya gyarawa ba, za mu bashi motar shi ya tafi da ita, mu ci mishi ba za mu iya gyara.
A'a, to ai babban abin da yake baku matsala, kun kasa gane amfanin wannan. Wannan na kamfanin ABY shine man da ya kamata ku rinka yi wa mutane juye. Insha Allah babu yanda za a rinka yawan complain, motocin mutane ba su rinka lalacewa ba Rabi. Ya kamata a kiyaye wannan, amma complain din yayi yawa a ce ya bar gurin manaja ya kai har cikin office. Wannan abun bai yi min daɗi ba. Ya kamata ku gane wannan man ABY company su ne suke yin sa. Wannan shine Rabi, a kiyaye wannan.
Za mu kiyaye.
Yawwa, a kiyaye wannan da Allah da kyau sosai. Da Allah ki gaya wa sauran abokan aikin.
Za mu kiyaye.
To wannan shine, ku kiyaye.
Za mu kiyaye.
To shikenan.
Ba kowa. Ba kowa. Ba kowa.
Yawwa, masha Allah.
Menene?
Ina za ka kai shi?
Masallaci zan.
Masallaci za ka je da batirin mota?
A'a, ba wai ba su da janareto ba.
To me za a yi da shi a can?
Na ce kawai ma gyaran mota zan.
Gyaran mota a masallaci. Dama kai ne idan na aje batirin mota kake zuwa kake ɗaukan mun?
Fentin za a yi ai fari. Fentin.
Fentin za ka yi mai batir?
A inji na zan kun sa batir din kunna fentin.
Kaga haka ranar na gama gyara mota na je zan tada mota na ji mota shiru. Ashe kai ka ɗauke min batirin mota.
Wallahi wallahi ba ni ba ne. Ai kisan to hannu da yawa.
To waye?
Ni dai wallahi ba ni kisan ba halina ba ne ba masa ta kayan mutane. Ba hali wallahi.
Au Allah.
Hannu da yawa.
Me ya kawo ka nan gurin? Ba gyaran ba fenti kake yi ba? Me ya kawo ka gurin gyaran mota? Ka san Allah in na sake ganin ka inda nake aiki.
To na ga. Eh.
In na sake ganin ka a nan gurin ba fentin mota na ce ka zo kai min ba. Sai na maka abin da baka tunani, sai na maka yekuwa na tara maka jama'a a gurin nan.
Na yadda. Na yadda, na yadda.
Ka ji ni ko?
Na bari. Eh, na yadda.
Ka ji ni ko?
Na yadda na to.
Kama kai ka wuce. Jibe shi. Batir ka zo ka ɗauka ka tafi masallaci da shi. Kana nan ne?
A wannan zan abu ne. Ya ga wannan mota har yanzu.
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari. Kyan tafiyar nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka matuci suna na tilas ya yi
Me kake yi a nan?
Ni wallahi na rasa kai na rasa me yake
Wai ba
kauri.
damu na wallahi.
masallaci ka ce min zaka tafi ba ne?
Garejin mata ba garejin daidai ba.
Ba abinci kenan Allah ba ɗauko wannan.
Ga wata kyakkyawa, ga wata can kuma mai ƙawa. Ga wata mai ƙwari zaune a garejin ma.
Kafin mai kafa ɗaya gurgu.
In dai ta ɓangaren aiki ne.
Ai na san ka san inji.
Wallahi ai in dai inji ne.
Kai Allah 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 ya taimaka.
Allah ya aminta.
Ka ce wani kai a nan kana buga aiki.
Wallahi ai so nake kawai ai faka-faka.
Saboda ai musamman ne maka tanaji na musamman saboda na ga aikin da kake ya kamata a taimake ka.
Ba gaskiya ne.
Wallahi tallahi kaga wannan ya kamata a ce ka taba ko?
Oh, wai lemo ka kawo sha?
Dole ai irin wannan aikin da kake aiki ne na kirki, dole ne a taimake ka kai ma da kake taimakon jama'a.
Gaskiya ne.
Maza maza ka hanye rabi, in ka sha rabi in Allah ya taimaka za ka ji ƙwarin jikinka.
In sha rabi ma.
Eh wallahi maza ka sha.
Gaskiya ne.
Maza sha rabi ba komai.
To kon bari ma in ƙarasa dai.
A ka sha kai baka sha zai ƙara ma kuzari.
In sha dai.
Zai ƙara ma kuzari ƙwarai ko zai taimake ka.
Bismillah Allah.
Yau dan banza wannan za mu kuɗi wannan Allah za ya je ƙasar nan wannan ƙasar da ai mai kusumba a waccan ƙasar. Yanzu za ka yi arziki. Wallahi. Ta ƙare. Yadda mutanen ƙasar nan suka ce irin wannan suke so an ce bayan gwal ne. An ce gwal ne a ciki. Ba kai ba kanikanci. Wallahi. Ai na ai kai da kanikanci har abada yadda ake yin kuɗi da ake neman ku ake ido rufe. Ai ido rufe ake neman ku. Wannan ka kai ƙasar gini. Kai! Kaga Allah ya taimaka. Wannan kai ƙasar nan yake nan kaji ana muluniya, muluniya ɗan guda. Yanzu bara in je yanzu an yi kira mai ba mai adaidaita sahu. Duk yadda zan yi arziki yanzu na gama ina zuwa yanzu wannan ƙasar waje ka jana daloli wannan kusumbin na duk kuɗi ne. Yawwa mai adaidaita sahu. A Alhaji wallahi billahi azimin yadda kace ɗin nan hoton da ka turo sak hagun nan ita ce take hanyar ke tafiya haka kuma da ɗaya ke riƙewa kuma kaga usumbin ɗimeme ne. Ƙwarre ko balle a cikin usumbin dama. To kaga Alhaji in dai za a yi magana ta amana, za a yi magana ta hankali, za a yi magana ta natsuwa, to ina so in tabbatar maka da ni da kai mun yi arziki wallahi. Ba ƙasar waje a jirgin ruwa ke ɗora su kenan a fitar da su. To billahi azimin za mu yi arziki. Kaga ina ga kaga haka haka yake tafiya wallahi. A hakan nan a haka yake tafiya. Saboda haka Alhaji babur din ma yanzu zan je in taro yanzu haka yanzu zan je in taro babur din ka kwantar da hankalinka. Abin da nake so ana zuwa da ya ƙarasa kai idan ya yi maganin bacci. In aka ƙarasa kashe shi kawai ɗora shi za a mota ƙanƙara sai ƙasar waje.
Alhamdulillah ina zuwa kasuwa ta zai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ɗaure shi yanzu abu. Ko wani ya san dama an yi abu. Ina su billahi da ya ɗauke shi.
Sai ka je ka gudu ko?
Wallahi
Ana aiki, ana gareji.
ba guduwa zan ba.
Mutane suna aiki. Kai, me wannan? Menene wannan?
Ye?
Me wannan ki doka?
Kai ina zaka?
Kai, me wannan ka doka? Injin mota ka doka zaka ce?
La ilaha
Wallahi ba sayarwa.
A'a, duk abu da kana samu a gareji bai sheka ba sai ka sata injin mota.
illallah kai.
A'a, gyara zan kai.
To na Mercedes zai ko da ina ne zaka kai shi gyara?
Sauke sauke ka sauke.
Zaka kai gurin mai kilo. Ka kunce gani.
Inji ne nake so.
A garejin mota wa ya sako baban
Kai barawo ne kenan.
Barawo ne.
Dama sun gaya mini, me wannan ne?
nera, a girma mai rata ya nufa ko bai kai ba.
Ki kunce shi mu gani. Sun gaya min kuna kai mana kaya gurin mai kilo.
Garejin mota, a garejin
Ha? Kana doka mutum ka sata kuma?
Waya waya la ilaha illallah. Ya bara mutum ne kai.
Wallahi wallahi ba ni na sai ba, inji ne.
Ka koma sata mutum. Duk abu da kana samu a gareji bai sheka ba sai ka ci kuɗin mutum.
Kai barawo ne.
Abu da ana fada a Onitsha ana sayan mutum mai kusumbi.
Bara bara ba ba ba.
Shine ka doka zaka ji ka saya, me zaka samu a